Babu a siyasar jihar Kano, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya kai matsayin allon karatu na samun darasi a jihar Kano baki ɗaya. Domin dai ba tun yau ba ya daɗe yana tsinkaye da tsinko lamarin da zai faru gaba. Tun wasu na sa shakku suna mamaki har da musu. Yanzu dai a iya cewa an zo tashar sauka, daga yanzu ba mai sake musa Musa a batun siyasa Kano a irin wannan karni. Domin kwanakin baya na san cewa an ji kalamansa yana faɗin a kiyaye Baffa sakataren gwamnati tun yana kan kujerar, cewa in dai an taɓa shi yana da kayan yaƙi samfurin sakad, wanda a sani a ƙara sani mai girma Honorable Musa ya faɗa tun lokacin Baffa na matsayin sakataren gwamnatin Kano. Sai gashi a yanzu wannan al'amari ya fito ƙarara, Baffa ya fito da wannan jawabi da Musa ke zargi. Da aka bari mai waiwaye adon tafiya domin sauraron waɗancan kalamai nasa na baya.
Na gama aiki lafiya. Alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske. Ba lokacin yin magana bane ba. Maganganu akwai su, akwai su a rubuce, akwai su audio.
Allah ya ƙara lafiya.
Za a fito da su Allah. Mutane ne Allah ya haɗa mu da mutane marasa amana. Amma ba su da mun taimake su, magana yake yi mana buki. Amma yanzu ba lokacin magana bane ba, lokaci zai zo za mu fito da zantuttuka da mutane za su fahimci, su gane su gane da irin al'umma ne, su gane cewa ba mutane ne da ya kamata a bawa amana ba, saboda ba san kowa ba sai mutunci da cin amana. Na gode muku al'ummar karamar hukumar Bichi, na gode muku matasa da mata, na gode muku.
Mu ma mun gode maka. Mun gode maka, dakta.
Za ku ji mu a hankali a hankali alƙiblar da aka saka gaba, saboda abin da muke so kurin ya za a taimaki al'umma.
Da haka yana da kyau daga yanzu duk wani markabu na siyasa idan an yi kara a cikinsa ana neman fashin baki, to babu shakka ya kamata dai a tambayi Musa, domin ya yi tsinkaye gashi ya tabbata gaskiya.
Wuta to sai mu daɗa shigowa kuma sai a hargitsa ta, gaskiya ta zo ta gaskiya a cikin mutanen Kano, ƙwarai kuwa.
Maimakon a yayyafa mata ruwa.
A'a, haba, ai fetur ma da shana za zuwa cinna mata.
To amma
sai kakka yadda kai ba mu bici kafin su je su yi ma shari, su ɗauko takardar ka su ce ka yi kaza ba daidai ba, to maza fito da nasu. Na san kana da bam kala kala, fara fito da guda. Ka san tun da aka ce da kai ba wani ya sunan wani ɗan Bello ba ya fara ba mun fara kawo ƙasar ba, tun da ya fito daga ɗan lele ɗan uban gidan nasu ɗan Kwankwasiya da yake bayi da ta ido, ka san yau sun yi posting da ƙwallon in ka kana duba WhatsApp da Facebook sai ga ana Ganduje da Gwaggo sun ɗebi kaza, an yi ana account ɗin Kwankwaso six sun yi shiru. Telefon fito da bom ɗin da ininka na ɗan Bello.
Akwai shi?
Sun fi dubu a gurinsa. A ci gaba da masa.
Za ku nemi ya samu ku kenan.
Ne?
Za ku nemi ya samu ku ba baban kenan.
Mu ba baya ya sa mana, idan ya sa musu laifi ne.
Kun yadda naku da ya samu gaskiya ne?
Na ce da kai ya sa mana ba shi.
Kun yarda da shi?
Har fata kwai ɗauki wani suka ji aka sa mana. In ya saka bom ɗinsa baya mutuwa da ruwa, yadda aka shekara 4.5 bai mutu ba.
Wani iri ya sa muku ne wani?
Wannan zan yi bayani lokacin yayi. Amma wayanda suke zagi, billahi la ilaha illa huwa, idan ya saka bom an yana magana Kwankwaso har abada.